Assalamu alaikum mai tare da Huda Hausa TV, barka da wannan lokaci. A wannan bidiyo za a ji yadda Sheikh Daurawa ya faɗi wasu maganganu akan girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yayin da 'yan bidiya suka ɗauki wannan bidiyo suna kafa hujja ga Ahlus Sunna a mazaunin cewa ba sa girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk da magana na tauhidi da suke duk aikin banza ne. Suka sanya hoton manyan malaman sunna suna masu wato kansilin nasu. Amma Sheikh Albani Attanshawi ya fito ya yi bayani dalla-dalla, ya warware wannan shubha. Waɗannan su ne bidiyoyin da za ku gani a wannan bidiyo insha Allahu. A sha kallo lafiya.
Gaba ɗaya musulunci kaf da aƙidarsa da ibadarsa da mu'amalarsa da akhlaq ɗinsa duka an gina shi ne akan girmama manzon Allah. Addini ba zai taɓa yiwa ba sai an girmama manzon Allah. Da tauhidin kama Allah ba zai karɓa ba ka girmama manzon Allah. Ibadarka Allah ba zai karɓa ba ka girmama manzon Allah. Halayenka Allah ba zai karɓa ba. Duk abin da kai wa Allah a duniyar nan ba zai karɓa ba sai ka ga girmama manzon Allah. Gaba ɗaya addinin girmama manzon Allah ne. Daga girmama manzon Allah ne kuma ake shiga tauhidi, daga girmama manzon Allah ake imani, duka akan girmama manzon Allah aka gina addinin. Domin wa ya gaya maka tauhidin? Wa ya zo da ibadar? Wa ya zo da mu'amalar? Wa ya zo da akhlaq din? To ana taɓa darajarsa to duk komai ya rushe, har tauhidin duka ya rushe. Dan baka san Allah ɗaya ba ne, baka san Allah za a bauta masa ba sai da manzo Allah ya gaya ma. Baka san la ilaha illallah ba sai ta hannun manzo Allah. Duk ibadar da zaka ba Allah, manzo Allah ne nuna maka yadda ake. To shi yasa munafikai sun fahimci in suka rushe daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam to addinin ya rushe. Shi yasa munafikai zaka ga duk sukan su da fitsararsu duk suna yin ta ne akan Annabi alaihi salatu wasallam. Ko yanzu makiya addinin musulunci zaka ga duk abin da suke cillowa Annabi suke nufi. Shi yasa kaga ai Yahudawa, me yasa addinin Yahudawa ya sanyi da na Nasara? Ai sukan annabawa da suka dinga yi, suka dinga jingina musu abubuwa marasa kyau, har sai da mutanen suka wayi gari su ma fa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan yammaci mai albarka, ba don komi ba sai don tunasar da juna 'yan uwa akan abin da ya shafi addininmu na wato musulunci. A yi haƙuri, ranar mun yi ƙoƙarin yin darasi live na network, sai zamanto wato mun samu matsala na network. Subhanallah. Sai zamanto mun samu wato matsala na network, darasin kusan bai yiwu ba. To dai za a ga na sa wato guntun tsokaci zan yi, wanda na masa take alakan tauhidi da girmama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda muka sha wato ambatawa, su 'yan bidi'a a gurinsu ba su bambance tsakanin Allah da annabi. Su a gurinsu ka subhanallah. Wato a lissafi tsari na 'yan bidi'a, Allah da annabi kusan duk abu ɗaya ne. Shi yasa duk lokacin da kai ƙoƙarin wato ware hakkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ware hakkin Allah subhanahu wata'ala, su a gurinsu kai su adab, baka girmama annabi ba. Su makwaran girmama annabi a gurinsu wato shine ka jona shi da Ubangiji ya zamanto sun zama ɗaya ba bambanci. Idan ka gwama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Allah ka ɗauke su a matsayin abu ɗaya, to su a gurinsu ka girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To matsala da ake samu daga wasu ahlu sunna wal jama'a wato shine ƙoƙarin wai gamsuwa, ƙoƙarin gamsar da 'yan bid'a wai sun nuna musu su ma masoya annabi. Alhalin wannan wauta ne da shiririta.
Ba abin fara za ka yi dan bid'a yadda da kai sai ran da ka koma bid'ansa. Dan bid'a kaman ba Yahudi yake. Yahudawa, walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ce har abada Yahudu da Nasara ba za su taɓa yadda da kai su amince da kai ba har sai ka bi hanyarsu, sai ka bi millansu. To wallahi tallahi haka yan bid'a suke. Yan bid'a ba za su taɓa Allah. Yan bid'a ba za su taɓa yadda da kai ba sai lokacin da suka ka koma da'irarsu, ka koma rawan zikiri irin nasu, ka koma salati irin nasu, ka koma bid'ar su ta maulidi da sauran hayaniya da shiririta da suke. Idan ka yi haka, a wannan lokacin ne za su ɗauke ka mutum, a wannan lokacin ne za su ɗauke ka masoyin annabi. To amma abin yana bani mamaki ƙwarai da gaske, wai ga Ahlus sunna wai yana ƙoƙarin wai shi so yake ya gamsar da yan bid'a su ma wai akan su yadda shi masoyin annabi ne. Wallahi tallahi ba za su yadda ba, ba za su abin nan ba. Kuma su waye da sai ka yadda ka gamsar da su? In dai ka gamsar da Allah da manzonsa, wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. In dai Allah abin da kake, Allah abin da ya turo annabi Muhammadu da shi ne, me za ka bata wa kanka lokaci? To me alakan girmama annabi da kuma tauhidin Ubangiji? Akwai wani kwaba da take yawo na wasu daga cikin Ahlus sunna wal jama'a, wai cewa wai wajibi na farko shine girmama annabi kafin tauhidi. To wannan karatun bayi littafi, wannan karatu baya littafi, ba wani ɗa da zai kawo maka shi a cikin littafi cewa wai wajibin farko shine girmama annabi kafin nan a je wai tauhidi. Babu wanda ya abin nan. Abubuwa ne waɗanda suke cikin juna aka zara wani don wata manufa. To amma kuma Ahlus sunna wal jama'a sai suka biyo wa yan bid'a a cikin irin wannan tsare-tsaren su. A cikin irin wannan tsare-tsaren su, wajibi na farko shine tauhidin Allah. Wajibi na farko shine tauhidin Allah. Shi yasa zo hadisin Abdullahi ibn Abbas wanda ke cikin Bukhari da Muslim, lokacin da manzo Allah ya tura Mu'adh zuwa Yemen, ya ce falyakun awwala ma tad'uhum ilai shahadatu an la ilaha illallah. Ya kasance abin da zaka fara kiran su akai, abin da zaka fara musu wa'azi akai, abin da zaka fara faɗakar da su akai, wato shine shaidawa babu abin bauta na gaskiya sai Allah. Wannan shine wajibi wato na farko. Ba abin bauta na gaskiya sai shi kadai, sai Allah. Wa anna Muhammadar Rasulullah, sannan annabi Muhammadu manzon Allah ne. Da haka sai ka tabbatar da haƙƙin Allah kafin ka zo ka tabbatar da haƙƙin annabi. A nan ne abubuwa guda biyu wanda suke gwani. Bayan ka kaɗe ta Allah, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi kuma ka girmama shi, ka so shi, ka bi umarninsa, ka nisanci haninsa, duk wani abin da ya zo da shi ka karɓe shi. Wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda annabi Muhammadu ya zo muku da shi ku damƙe shi ku riƙa, abin da ya hane ku kuma ku hannu. Wannan shine ma'anan Muhammadur Rasulullah. Fatu fi ma amar. Farko taqiqur risalati lahu, taqiqur risalati lahu, wato tabbatar masa da manzanci. Kai da annabin Allah ne ba dar annabi ne kuma bawan Allah. Taqiqur risalati lahu, batu fi ma amar, yi masa biyayya cikin duk abin da ya umarni, wa tasdiquhu fi ma akhbar, da kuma wato gazgata cikin duk abin da ya ba da labari, wastina ma naha anhu wa zajar, da kuma nisantan abin da annabi ya hani ya tsawatar. Don haka cewa wai girmama annabi shine wajibin farko, wannan wani dasisa, wannan wata dasisa ne ake so a kulla. Wasu daga cikin Ahlus sunna kuma ba su gane wannan makirci na yan bid'a ba. Su yan bid'a a gurin su Allah da annabi duk ɗaya ne. Su a gurin su kowa ma Allah ne. Annabi Muhammadu wani yanki ne na Ubangiji. Wannan shehunan su na ƙaryan su Inyasi, wannan tsohon najadin, su Tijjani, wannan tsohon najadin, a gurin su alloli ne, a gurin su kowa Allah ne. Me sirrin da yasa suke cewa Allah yana ko ina? Har yau ba ku iya dan tunani akan wannan ba, cewa da suke Allah yana ko ina. Aqida ce ta wahdatul wujud, ana so a nuna maka kowa Allah ne, Allah yana ko ina, yana cikin nan, yana can, yana can, yana ko ina.
Da haka alaƙa da ke tsakanin san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, girmama Annabi Muhammadu sallallahu da tauhidin Ubangiji abubuwa ne wanda suke manne da juna, suke manne da juna. Ba yin da za ka rabe tauhidi da san Annabi Muhammadu babu, da girmama shi babu. Abubuwa ne waɗanda suke manne da juna. Cewa wai duk tauhidin ka in ba ka girma annabi wuta za ka tafi, to ai duk wanda ke da tauhidi ba zai walakantar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda Annabi Muhammadu saƙon da ya zo da shi fa shine wannan tauhidin. Annabi ba ya zo duniya nuna wa mutane kansa, nuna wa mutane matsayinsa ba. Abin da ya zo da shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya nuna wa mutane Allah, ya nuna musu waye abin bautar su. Abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi kenan. To sai ya zama to wanda ya karɓi wannan saƙon annabin baya haɗa Allah da kowa sai Allah. Idan ba mutum tsinanne ba, ya zaka ce wannan wai ba girmama annabi? Saƙon da ya fi girma fa, saƙon da ya fi kowanne girma na Annabi Muhammadu shine kaɗai ta Allah. Sai mutum ya zo ya karɓi wannan saƙon da Annabi Muhammadu sallallahu ya zo da wannan saƙon da ya fi kowanne girma. To wai kuma sai aka samu wani ɗan iska ya ce wai ai ba mutum ba girmama annabi, wai ana samun masu tauhidi wanda ba su girmama annabi. Ya za a samu mutum mai tauhidi baya girmama annabi? Alhalin kai da kake da tauhidi, kai riko da sako mafi girma wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wato ya zo da shi. Ya za a ce wanda ya riko da tauhidi baya girmama annabi? A cikin wannan kalman tauhidin, bayan ka ce la ilaha illallah, ba abin bauta na gaskiya sai Allah, sai da ka ce Annabi Muhammadu ko manzon Allah ne. Yanzu wannan bai isa girmamawa ba? Bawan Allah ne, kana masa biyayya wa sunnansa, kan duk abin da ya zo da shi kana abin nan. To amma wasu a cikin rigan sunna sai su dinga kwaɓo maganganun yan bid'a, wai duk tauhidin ka in ba girmama annabi aikin banza ne. To dan Allah, duk wani malami duk girman karatunsa, a kawo mana guri ɗaya na wani wanda aka same shi mai tauhidi ba girmama annabi. A kawo mana guri ɗaya wanda aka san shi muwahhidi ne, bai haɗa Allah da kowa, ya san Allah, ya san sifofin Allah, yana tabbatarwa Allah duk sifofinsa inda Allah ya tabbatarwa kansa, ba haɗa Allah da kowa, baya shirka, baya roƙon wani koma bayan Allah, baya Allah kaɗai yake nema. A nuna mana mutum ɗaya a tarihin duniya mai irin wannan wanda kuma aka ce wa maƙiyin wani annabi, a nuna mana. Amma mun kawo masoya annabi wanda muka ce ‘yan wuta ne, masoyansa, masoyan annaba muka ce ‘yan wuta ne da nassin Qur'ani, da nassin Alqur'ani mai girma. To amma ya ji maganan banza wace wai duk tauhidin ka in baka gina, dan Allah ya kawo mana mai tauhidi ɗaya wanda baya girmama annabi. Ko kuma wannan Ahlus sunnan kun yarda da irin maganganu da yan bid'a suke faɗa cewa mu ba mu girmama annabi. To ba su abin da suke nufi ba mu girmama annabi shine ba ma ɗaukan matsayin Allah muna ba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk lokacin da kaji dan bid'a yana cewa an rena annabi, wai ma'ana ba ka ɗaukan wato matsayin Allah kana ba wa annabi. Shi ne ma'ana abin da ke nufi. Duk lokacin da kaji dan bid'a ce ana rena annabi, wallahi abin da ke nufi shine ba ka ɗaukan matsayin Allah kana ba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ka zo sifan gaibu, Allah karara a Qur'ani ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athu. Ba wanda ya san gaibu a cikin sammai ko a cikin kasai sai Allah shi kaɗai. Babu wanda ya san gaibu a cikin sammai. To da ka zo ka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai san gaibu ba, su fa gurin yan bid'a ka kaskantar da annabi, ka yi su'ul adab, baka girmama shi ba. To ko yanzu irin wani Ahlus sunnan kun yarda da haka? Idan ka ce annabi bai san gaibu ba, su a gurin su baka girmama shi ba, su a gurin su ka ci mutuncinsa. Shin kuma irin wa'annan Ahlus sunnan kun yarda da haka? A gurin su wa'annan yan bid'a idan ka ce annabi wato bai san abin da za a yi gobe ba, a gurin su baka girmama annabi ba. Shin kuma kun yarda da hakan? A gurin su wa'annan yan bid'a idan ka ce ba za a nemi agaji annabi ba lokacin musifa, ka kaskanta annabi baka girmama shi ba. Shin kuma kun yarda da haka? A gurin wannan yan bid'an idan ka zo ka yi rantsuwa da annabi, in ka zo ka ce ba a rantsuwa da annabi, su a gurin su ka walakanta shi baka girmama shi ba. Shin ku kuma kun yarda da haka? Su a gurin wannan yan bid'an idan ka zo ka yi tawassuli da zatan annabi baka girmama shi ba, ka ci mutuncin shi. Shin kun yarda da haka? Su a gurin wannan bidan duk wani hadisi da bai dace da wato zaukin su ba, bai zace da dolan tunanin su ba, karyatawa suke yi, watsi suke yi da shi. Shin kuma kun yarda da haka? Da haka Ahlus sunna wal jama'a mu ji tsoron Allah, mu tashi mu karanci wannan manhajin mu, mu fahimce shi da kyau.
Kar in bidiya ya zamanto suna wasa da hankalinmu, dan kawai wani dan iska ya zo ya ce ba maki annabi sai ka damu, wai kana ƙoƙarin kare kanka ka nuna kai ba mai. To su faɗa mana, sun jima ba ku ce mana maki annabi ba, in kun ga ma ku ce mana in wutan jahannama sai ne. Abun ba a hannunku yake ba, aljanna nan ba taku bace, wutan ba taku ba ne, tana gurin Allah, wanda Allah kuma huwa a'lamu biman ittaqa, shi yafi sanin wanda ke kan takawa, shi yafi sanin kan wanda ke kan miƙaƙƙiyan hanya. To don wani dan iska mashiririci boka dan daudu ya zo ya zage ka, ka bata lokacinka, suka ta bata lokacin nuna wai kai ma masoyin, kai yanzu so kake dan bid'a ya fito ya ce ma wai kai masoyin annabi ne. To wallahi ka jima ka bata lokacinka, wallahi ba zai taɓa yadda kai masoyin annabi ba ne. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakunu sawa. In ba sun ganka a cikin kafircin su da cikin bid'an su ba, ba za su taɓa yadda cewa wai kai wato masoyin annabi Muhammadu ba ne. Sai lokacin da ka fara guluwi, ka fara ɗebo matsayin Allah kana kai wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a wannan lokacin za su yabe ka, a wannan lokacin za su kambama ka. Amma matuƙar za ka tsaya akan tauhidi, akan aqida, duk wasu wato nau'uka na ibada ka ware su wa Allah zalla kake yi, duk wasu abubuwa na tawassuli wato wanda suka tabbata a Qur'ani da hadisi, duk wasu abubuwa na shari'a, to idan ka haka ba za su taɓa ƙaunanka ba. Amma idan kana so su so ka hefa ka koma cikin bid'ansu, sai ka zo kana yabo na sabizar cewa annabi, kana ɗauko hakuwan Allah kana bashi, a wannan lokacin ka girmama annabi. Amma wallahi duk iskancin mutum bai isa ce ahli sunna ba su girmama annabi ba. Mu fastiran mu irin ta annabi muke sa, sallan mu da annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, irin nashi muke. Hajjin mu da ya ce khuzu anni manasikakum, irin nashi muke yi. Komai muna ƙoƙarin koyi da sunnansa, kullum muna karanta hadisansa. Na rantse da Allah duk wa'annan yan bid'an da muke kara a cikin su, wallahi summa billahi ba wanda ya kai mu haddace hadisan annabi, wallahi babu wanda san shi da muke sai da ta kama mun ɗebi hadisansa da aka tara, hadda muke musu inda muke haddan alkur'ani, hadda muke musu yin da muke hadda alkur'ani mai girma. To amma duk da haka ya zo a yau da dai ka cewa kai maki annabi ne, kuma ka tsaya kana ɓata lokaci a wani ɗan iska ɗan tasha. Koyi da muke da annabi, ƙoƙarin koyi da bin sunnansa, duk wannan a ce ba mu girmama shi, to a fito a gaya mana miye muke na wanda ba girmama annabi ba. Dan Allah duk wanda ya ce ba mu girmama annabi ya fito ya mana bayani miye muke wanda ba na girmama annabi ba, mu gyara mu mu fara girmama shi. Shin sunnan shi da muke bi wannan ba girmama shi ba ne? Yadda da muka shi annabin Allah ne, bawan Allah ne, bawa ne daga cikin bayan Allah, ba Allah ba ne, ba girmama shi ba ne? Bin sunnoninsa gurin sutura, gurin gemu, gurin sallah, salati ma ko wannan yan iskan yan bidan ba irin na annabi kuke yi ba, nori kasurgumin jahili kuke yi. Amma duk da haka wato ku ne masu girmama annabi, mu ba mu girmama annabi. Salatin da annabi ya karantar aka ji daga bakin shi, ka gagara riƙewa kai wai, amma duk da haka da yake kai dan iska ne, ka fi zaƙin baki, wai kai ne mai girmama annabi, amma mu ba mu girmama annabi. Kuma a irin haka a samu dole ya cikin ahlus sunna wai suna ƙarfafa su akan irin waɗannan maganganun. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Wannan yan bid'a duk lokacin da kace zaka gamsar da su, ka bata wa kanka lokaci, wallahi ba za ka taba gamsar da su ba. In ka sun yarda da kai, ka koma bid'a su, ka koma ɗarikan su. Allah ya rufa mana asiri. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.